Your Excellency, duba da irin yadda al'ummar Kano suka yi tsayuwar gwaman jaki ta ganin cewa sai an ba su abin da suka zaɓa wa son zuciyarsu, kuma gashi gari ya ɗauka da zantuka na majaujawa, ana ta jujjuya zance, ba a kashe ko ɗan tsako ba, har wani yana fatan cewa wai a saka kofi. Me za ka ci?
Da farko, Malam Aminu Ala, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna godiya ga
Excellency, Hausawa suka ce inda ake sallah nan ake idi.
Wannan haka yake, kuma inda ka ci kifi nan ne Argungun, haka za garin da Annabi yake nan ne Madina.
Na ga mutane sun yi cikar kwari ya na farin dango, suna ta celebration tun ba a sanar da cewa an ci zaɓe ba. Me hakan yake nuna?
Malam Aminu, abin da yake nuna haka, na farko wani tsoho aka samu wai ya ce ina matasa, aka ce suna filin bal. Akwai haushi da takaicin da matasa suka yi na an gaya musu wai suna filin bal. Shi isa a yau Asabar din yau da suka tashi sai suka ce so muke idan mutum ya ce ina matasa mu gaya masa gaba akan akwati. Idan mun kai 1000 za mu zaɓe, dukkan mu ejan ne. Mutum 1000 ejan ne, saɓanin mutum shida ko mutum biyar ko mutum 10. Duk wanda ka gani tun daga sama har ƙasa, daga mace har namiji, duk wacce ta zo ta dangwala tsayawa take cak.
Yanzu idan aka ce an bawa gwaninka kujerar cewa ya ci mulki, wani irin farin ciki za ka nuna?
To, a farin ciki dai Allah na sani, Allah ya sani, ni na riga na gama farin ciki. Gwanina Allah ya bashi, ba kuma mu muka yi aikin ba, Allah ne ya yi wannan aikin da kansa. Ba mu muka sa Abba muka sa wa mutane su so Abba ba. Allah ya so Abba, ya ce mala'iku ku so Abba, mala'iku suka sanya shi a wajenmu, muka karɓe shi mu ma. Don haka aikin ba mu muka yi ba, Allah subhanahu wata'ala shi ya aiki. Allah bai san butulci, Allah bai shiri da butulci ko kaɗan. Yau ko kafiri ne ya zama sanadiyyar silar arzikinka, idan ka kalle shi ka kushe, sai Allah ya karɓe wasu yankuna daga wannan ɓangaren don ka gane abin da kai laifi ne, kuskure ne.
To, ko kana da wani saƙo da zaka baiwa da wani saƙo da zaka baiwa waɗanda suka karɓi faɗuwa?
Babban saƙon da zan miƙa, wanda ya karɓi faɗuwa ko wanda zai karɓi faɗuwa, ya karɓa ya rungume ta a matsayin ƙaddara, kamar yadda muka rungume ta lokacin Ahmad Garban Bichi. Ya karɓe ta a matsayin musulmi. Duk musulmi sai ka yadda da kaddara, ka yadda da samu, ka yadda da rashi. Amma duk wanda bai yadda da kaddara ba, bai yadda da jarabawa ta Allah subhanahu ta'ala ba, to Allah sai ya gwada masa, sai ya ce to dan tsaya a nan gurin tun kafin a je can, daga can zuwa can, a yi can, ka yi can, ka kuma tsaya a kan can, saboda in ka cancanta a can za ka fi gane can cikin can gurin can can.
To, ba ka da wani kira da za ka yi ga bakin haure waɗanda suke katsalandan a cikin jihar da ba tasu ba?
Yo, bakin haure ai mun gansu da yawa. Duk wani bakin haure da ya zo ya ɗaga murya, duk musulmi sai ka yadda da kaddara, ka yadda da samu, ka yadda da rashi. Amma duk wanda bai yadda da kaddara ba, bai yadda da jarabawa ta Allah subhanahu ta'ala ba, to Allah sai ya gwada masa, sai ya ce to dan tsaya a nan gurin tun kafin a je can, daga can zuwa can, a yi can, ka yi can, ka kuma tsaya a kan can, saboda in ka cancanta a can za ka fi gane can cikin can gurin can can.
To, ba ka da wani kira da za ka yi ga bakin haure waɗanda suke katsalandan a cikin jihar da ba tasu ba?
Yo, bakin haure ai mun gansu da yawa. Duk wani bakin haure da ya zo ya ɗaga murya, to shi ya fi kowa sanin ga masaukinsa nan mai kyau. Yawa, kuma mu yadda shugaba Muhammadu Buhari ya mana aiki a Najeriya, musamman wannan jiha tamu ta Kano, to in ka matsa za mu ce Allah ya sa kai ma kana cikin wanda za su mora aikin nan.
Distinguished Hantsiya Dubulu sai in ce maka bisalam.
Ma'asalam.